Wannan shine izgili da annabawa a wato mutanensu suka yi ma annabawa. Allah ya ce in suna yi sai mu dan shaurara musu. Haka Annabi Salihu suka ce ya Salihu kada kunta kada kun
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا.
Ga izgilin, atanhana.
أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا.
Wato sai suna cewa ƙalu ya Salihu, yanzu ya kai Salihu, ka kasance a cikinmu, yanzu kai atanhana za ka hana mu an yi abu da cewa mu daina bautan ma ya abudu aba'una, abinda muka tadda iyayenmu na kakanninmu mun muka samu da babanninmu suna bauta, yanzu kai rana tsaka zaka gaya zaka ce zaka hana mu? Innaka la antar rashid, lalle kai shiryayye ne, sannu lalle kai shiryayye ne, aka ce zaka hana mu abinda iyaye da kakanni suke yi. Kaga duka wannan mockery, izgili ne. To shine Allah yake cewa a nan fa amlaitu, sai muka shaurara. Kun gane, da suka soke raƙuman sai suka ce to Salihu, mun kashe raƙuman, to sai me ka ce? Ya ce to ni dai raƙuman nan da kuka kashe, ‘yarta ta yi kuka guda uku, ta yi irin kukan raƙumi, ta yi kuka sau uku. Sai ya ce to wannan kukan Allah ya gaya mini ma'anan kukan nan cewa za ku yi, wato za ku zauna kwana 3, shine tamatta'u fi darikum salasata ayyam.
قال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام.
Ayya.
ذلك وعد غير مكذوب.
Tamatta'u, ku zauna a cikin gidajenku, ku zauna a cikin gidajenku. In kun zauna, wato a lallai wato wa'adin Ubangiji na wato ba zai canza ba, Allah zai hallakar da ku. To shine sai suka zauna suna ta izgili. Fa amlaitu, wato sai na saurara muku, wato sai na saurara musu, wato irin abin da waɗanda suke karyata manzannin sai na saurara mutu, dan saurara musu. Thumma akastuhum, Allah ce sai na kama su. Da na kama su, al'umman manzon Allah ga tambaya, fa kaifa kana nakir, yaya uquban kamuna, wato yaya kuka ji tarihin kama su? Suka ai sun mutu, ai ba su da labari. Mutumin da zai mutu ai ba zai bada tarihin mutuwarsa ba, ko ba ka bane? Wanda ya kalli tarihin shine zai faɗa balbalin bala'i. To ku al'umman manzon Allah da aka ba ku labarin a cikin Alƙur'ani, yaya kuka ji labarin yadda na kama waɗannan da suka saba? Ai kun ji labarin Fir'auna, mun kama shi. Ai kun ji labarin Annabi Hudu, jama'ansa, mun kama su. Ai kun ji labarin mutanen Annabi Salihu, mun kama su. Kai, wato waɗansu fa in za a kama su ma sai a musu girgije, sai a yi ruwa, sai a yi hadiri ba ga wannan. Akwai ranar da aka yi ma waɗansu ma jan hadiri da faran hadiri da bakan hadiri. Allah zai kama su kenan. Saboda haka Allah ya kama su. To shine Allah yake magana, ya ce to yaya kuka ga ƙarshen waɗannan mutane da muka kama su? Sai kuma ya ce me?
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة.
Ayya.
فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ya ce faka ayyin, wato da yawa daga cikin al'umman nan, min ƙaryatin, cikin al'ummar, wato al'umman sabiqa, wato al'umman da suka wuce, ahlaknaha, Allah ya ce mun halakar da ita, wa hiya zalimatun, wato ta zalunci kanta, ga ta can, wa hiya zalimatun. Ku mutanen Qurayshawa kuna wucewa ta ƙasan Sodoma ko kuna wucewa ta ƙasan Magora, kuna gani wato 50 by square meter yadda muka haɗaga wato ƙasa, muka yi kifa ƙasan. Ai kuna kallo, ba ku kuna wucewa ba? Ku mutanen Madina, wai sai an buga muku misali? Nan kuke wucewa Tabuk. Tabuka ba ga rijiyan nan da raƙuman nan take shan ruwa, ga tarihin, sa'an nan ga mutane guda tara da muka baku labari cikin Ƙur'ani, ga ƙofofi ƙofofi inda aka bizne su, wato suka mutu, ko kuma aka yi musu wato burial, aka haɗa su waje ɗaya aka binne su. Ai kuna wucewa mutanen Madina, kuna ganin abin da ya faru da hiya waɗannan da waɗannan mutane alƙaryoyi ɗin nan. Wa hiya zalimatun, wato halali ga su sun zama azzalimai, sun zalunci kansu. Kun gane? Fahiya kawiyatun, ga ƙasan tana kwance akan kafarta. Mutanen ƙasashe sun bari saboda tarihi. Nan inda aka hallakar 50 ba su ƙwaya mita, har yanzu ba a yi gini ba.